A wata rawa anna Khadija ta wani sa'aha, na Khadija ita da matanta wato masu yi mata aiki, ra'ayna hulan ma qadima, sai suka gan shi yayin da ya dawo lokacin da aka tafi fatauci ne, ko malaka ne yuzillanihi, wato mala'iku guda biyu su ne masa inuwa. Wato ita na Khadija radiyallahu anha a ka'idarta idan aka dawo daga tafiya akwai wani zango da take cewa in aka zo nan aka sauka to a samu mutum ɗaya a cikin ma'aikatanta ya taso ya zo maka ya gaya mata an yi ciniki lafiya, an gama komai ya kuɓuta, an ci riba, amma an zo guri kaza, daga nan sai garin Maka. To duk wanda ya wannan za ta ba shi kyautar laftin raƙumi. Shikenan gurin kuma an taho tun faɗuwar rana, to sai asuba alfijir ya keto sannan ake zuwa. In aka gama kuma a koma sai dare, sannan kuma ayarin su taho a zo. To da aka tashi tafiya, saboda sanda take wa Annabi alaihi salam ta ce zo ya taimaka ya shiga cinikinta, sai ta ce to wannan karan in an dawo ni da kaina na zaɓi wanda zai zo min albishir shine Annabi alaihi salam. Sai ta ce zo ya mata albishir sallama. Shikenan sai ce to ana zuwa gurin aka sauka sai ya taho alaihi salam yana tafiya. To ita tun suna hira da wayannan wato yara nata masu yi mata hidima, sai bacci ɗauke ta, sai ta dinga ganin haske yana tahowa garin Maka ya doso gidanta. Farka da za ta sai ta ji gwan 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 ana gida, ana buɗe sai ta ga shi. To a nan ne suka ga wannan mala'iku su ne masa inuwa. Sai ta buɗe, yaya? Sai ce ai mun dawo. Ya mata albishir, aka gaisa aka yi komai, ta kawo wasu alkaki da wai ta hada ta bashi, ya juya. Alfijir bai keto ba kuma ya koma, ya zo ya koma. To sai suka ce a haka, sai ce ai na je ga ma abu na sun san duk maka ba mai irin wannan abincin banda ita. Suka ce ka gaskata. Sallallahu. Sai ladabi na 11, bacci da tsarki da alola. Dan mutum ya zo bacci to ya daura alola. In ya daura alola ya samu abin da ake so. Hadisin Ibn Hibbana wanda aka rubuta Abdullahi dan Umar ya ce manzo Allah bai tsira da mutum Allah ya dace man ba ta dahirat ba ta fi shi'arihi malakun fala yastaqizu illa qala al malaku Allahumma ghfir li abdika fulanan fa innahu ba ta dahirat. In mutum ya tashi juyi ko kaka ya juya, sai mala'ika daman zai kwanta bacci in dai ya alola to mala'ika zai zo ya zauna tare da shi, zai shiga tsakanin rigarsa ta bacci da gangar jikinsa, ji ne ba zai ba. Amma in ya juyi sai mala'ika ce Allah ke wani gafara da alola ya kwanta har lokacin da mutum zai farka, haka za a yi masa. To wannan kenan shi ma daga cikin ladabi wanda ya kamata wato mu kiyaye. Shi yasa ake cewa ko da abin nan ko da janaba ce ta samu mutum, to kare da in ba zai wanka ba yana da kiuya, to kai ya bari sai ya alola. In ya alola shi ke bawali baya karya ta, in yayi ta ko ya je bayan gari ya bawali tana nan bata karye ba ita, daman saboda bacci ake ko kuma cin abinci. To sai a wajen tsarkin nan akwai buƙatar dama ya alola, sannan da abin da mutum ya yi ya ci abinci daman ya wanke hannunsa, kar ya bar alamun ƙanshin abinci, nama, miya, kwai, duk ya sa abu mai ƙarfi ya wanke hannunsa ko da ya yi alolan, saboda abin da zai biyo baya in yana bacci da wannan, domin zai iya gayyato waɗansu halittun wanda wannan ƙanshin suke ji in suka zo yana bacci za su iya cutarsa. Wani kuma za ka tarar shaidanu ne su za su bi shi, wanda annabi alaihi lokacin da suka musulunta a hannunsa an yi alƙawura da su daban-daban akan yadda ba za su cuci al'ummarsa ba. To mace na kwanta da abin miya a hannu, ƙarshen ta wani shaidanin ya zo ya shansa na hannunsa ya tashi hannun ya daina aiki. Shine al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi, annabi alaihi salam yana cewa man nama wa fi yadihi gamur wa lam yaghsilu fa asabahu shay'un fala yalumanna illa nafsahu. Wanda ya kwanta da wani kanshi Na wani romo a hannunsa bai wanke ba, ya farka wani abu ya same shi, kai zargi kowa sai kansa. Saboda haka gamur shine ra'iha, kanshi na wani abu na nama ko na wani romo da makamantansu. Lalle mu ce zama da akwai tsafta.
Bari wannan na ɗalibai ne, ko da yake ni malamin jami'a ne, kan ga muku je ku yi mu. Ai wata rana waɗansu ɗalibai na za su yi jarabawa, to da yake bayan azahar za su yi, sun gudu za su fi ajin kuma, to sai na ga wani ya taho da wani irin katon cirbin nan ya tsula kula ya kafa ku zalla ya kafa Allah da go ɗalibai sun tashi a ga wani, ce inda ka koya carbuka ba komai, ni addu'a ka kai na ya sauƙi ne na santa. Idan aka baka question paper, idan ka rubuta jarabawa, a bayan question paper sai ka rubuta ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Wannan jarabawa ita tafi kai, kowa ya zai duba ta. Amin amin. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. A bayan question paper za ka rubuta, in Allah ya koya da kowa ya zai duba jarabawa sai ka ci ta. Amin amin. Ina ta ku ga rawa ko tukunci nake ba, tukunci nake ba ku, tunda na ga ku manja janar. Amin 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 amin. To saboda haka shi yasa addu'a tana da tasiri matuƙa ce da ɗan adam yake zato, kuma ita kaɗai ce hanyar da za ka bi ka sami biyan buƙatar ka a wajen Allah cikin gaggawa, ko kuma ka samu Allah ya yi maka duk wata musifa da kake fuskanta.